Littafin Uwar Gida, littafi na ƙarshe, wato littafi na bakwai. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Kuke sauraron wannan daddaɗan labari tare da ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku. Littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharif ne kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. To a littafin da ya gabata dai darasinmu mun san inda muka kwana. Saboda haka ne nake cewa za mu ɗora kai tsaye kawai don jin yadda za ta kasance a littafin Uwar Gida. Godiya a gare ku masoyana, Allah ya haɗa fiskokinmu da alkhairi, Allah ya haɗa mu gidan aljanna, Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode da ƙaunarku da kulawarku a gare ni. Ba ni da abin da zan yi in biya ku, sai dai na yi muku fatan alkhairi. Haka kuma kafin na wuce kai tsaye zuwa cikin labarin da zan iya ce mana,
Amma.
zan ɗan bamu da wani ɗan taƙaitaccen tunatarwa a gare mu baki ɗaya. Tunatarwa da zan yi mana ko kuma in ce faɗakarwa shine game da sha'anin rayuwa da mutuwa. Dalilin da ya sa na ce rayuwa da mutuwa kuwa, masu hikimar zance sun ce, idan kana so ka ga yadda duniya za ta kasance a bayan mutuwarka bayan ka mutu, to ka kalli bayan mutuwar wani ɗan uwanka. Idan ka lura da kyau da yadda masoya suke mantawa da masoyansu matattu, to a lokacin ne za ka tabbatar wa kanka cewa mafi soyuwa daga cikin masoya za su mance da kai bayan mutuwarka da wani lokaci kaɗan, ko kuma duniya ta shagaltar da su su manta da kai daga barin tunaninka. To a nan dai abin da ni nake so mu fahimta shi ne, daga lokacin da ka mutu, kwanaki kaɗan an manta da kai, za a bar tunaninka. Masoyanka na haƙiƙa ne za su ɗan yi ƙoƙarin tunaninka na wani lokaci yayin da duniya ta shagaltar da su, su ma su manta da kai. Saboda haka ne yasa nake son tunatar da mu, mu sa Allah a dukkanin lamuranmu, saboda Allah shi ne kaɗai da ba zai taɓa mancewa da mu ba. Ba zai mance da kai ba ɗan uwa, ‘yar uwa. Ka kyautata mu'amalarka da kuma alaƙarka da Allah, saboda Allah shi ne kaɗai abin da baya ƙarewa har gaban abada. Haka yake, wannan shi ne ɗan tunatarwa da zan yi a gare mu. Don haka nake cewa mu ɗunguma gaba ɗaya zuwa cikin littafin Uwar Gida, littafi na ƙarshe, don jin yadda za ta kasance. To mu je zuwa, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Na yi gaba sai kun zo. Ɗan Hamza naku. To alhamdulillah, mu je zuwa cikin littafin Uwar Gida, littafi na ƙarshe wato na bakwai, domin jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da ni naku ɗan Hamza. A littafi na shida dai kun ji inda muka kwana, to yanzu gashi nan za mu ƙarisa da yardan mai duka domin jin yadda rayuwar Sayyadi da Fatima za ta kasance. Yayin da za a maida ita, Umma ta zauna ta yi ta mata nasiha da faɗa, Fatima kin ji dai dokokin da likita ya kafa miki domin samun lafiyar mijinki, don Allah ki yi haƙuri, ki kau da idonki daga kan komai, ki tallafa wa Sayyadi ya samu lafiyarsa, domin Sayyadi ɗan uwanki ne ko ba mijinki ba, ma'ana ko bai aure ki ba, ya kamata kada ki mance da halaccin da ya mana a rayuwa. Zainab ta taɓa zancen da cewa babu ruwanki da matarsa, ko wace ce ita kuma kowace iri waye aura, ba ruwanki. Ranar girkin ki, ki tsaya ki ba wa mijinki kyakkyawan kulawa. Idan ba girkin ki ba ne, idan kin ga suna yin gigiwar da zai Ranki zai ɓaci, to ki tashi ki shige ɗaki, ki kunna waya, ki kama ko kuma karatun Alƙur'ani ki saurara. Ki ɗauki Alƙur'ani ki yi bita, za ki ji sanyi a zuciyarki wallahi, domin Ƙur'ani waraka ce daga dukkanin matsala na duniya baki ɗaya. Babu abin da zai dame ki. Hajiya ta ce a gaishe ki, kuma ta ce kin barta da kaɗaici, amma dai tana zuwa. Allah sarki Hajiya, ni ma ina jin kaɗaicinta domin mace ce mai ƙaunata. Daga nan suka yi sallama suka tafi. Ta ƙara gyara gidanta, ta turare shi, yana da tashin ƙamshi. Ya shigo ya riƙe da carbi a hannunsa, daga masallaci yake. Sannu, zauna ka ɗan huta, bari na haɗa ma ruwan wanka. Ta haɗa masa ruwa mai ɗumi, ta kai mishi ya wanka, tana gasa masa jikinsa wai don ya fi jin daɗi. Ya shirya cikin ƙananan kaya, ita ma ta shirya ta yi wanka cikin ƙananan kaya, ta yi kyau kamar 'yar budurwar Indiya. Shimfiɗa musu darduma ta yi akan kafet ɗin nan, ta ajiye musu filas guda uku da aka kawo daga gidan antinta, ta buɗe tana zuba musu. Da dakakkiyar sakwara ce fara ƙal mai kyau, ta kirɓu sosai, an lailaye ta a farar leda, sai miyar agushi wadda ta wadatu da naman rago da albasa, tana ta tashin ƙamshi. Ɗayan filas ɗin nan kuma farfesun kaji ne da ƙwale da ƙwalen kaji, su ma suna ta tashin ƙamshi. Siyama ta shigo da gudun ta, sai sallama ta faɗo jikin Fatima. Da gudu ta rungume ta tana cewa, "Anti, kin dawo?" "Na dawo Siyama, ina Samira da Surayyar? Ki je ki ce musu na dawo, shine ba za su zo su ganni ba, ko kuma ba za su duba yayana a asibiti ba ko? Ai Hajiya ta ce mu je." Sai kuma Samira ta ce ba za ta iya zuwa ba, kunya take ji. Gaban Sayyid ya faɗi, yana tsoro kada Siyama ta ɓallo masa ruwa wata sabuwar fitina, tunda har yau Fatima bata san wace ce zai aura da ita zai mata kishiya ba, gara ai shiru. Ita kuwa Siyama haka take da surutu. Sai Fatima ta ce, "Ji wani shirmen Samira da Allah, waye sirikinta a cikin gidanmu da za ta ji kunyarsa? Ki je ki ce musu ni na gode tunda ba za su zo su duba yayana ba. Kowace daga cikin su zan rama abin da suka yi min." Siyama kuwa ta tafi da gudu domin kai sako. Tana shiga gida ta kwarza musu, "Anti Samira, Anti Fatima ta dawo, kuma ta ce tana fushi da ku tunda ba za ku je ku duba yayanta ba." Surayya ta dafe ƙirji, "Duk yanda aka yi Fatima bata san maganar auren ku da shi ba." Ta taɓe baki da cewa, "Shi ya sani, idan an kai ni gidan ai zai gaya mata ko kuma ta ganni da idonta." Surayya ta ce, "Babu daɗi, ni kaina kunyar abin nan nake ji domin cin amana ne babba. Yanzu ke kuma ko a jikinki?" Ta ɗago kai a fusace ta ce, "To idan ita ce ‘yar uwan naki sai na ji, idan kuma za ki canza ni ita ta koma ‘yar uwanki to shi kenan, bare ya koma, bismillah. Ki ƙi ɗan uwanki ki so bare." Ta ce, "A'a, me yayi zafi haka? Ni dai bari kawai ne sauri na shiga gidan kafin ma 'yan gulma su kai mata tsegumi." Shiga cikin ki shiga, kin gani ke za ki raɓa da kunyanki, in ya so ma sai ki ce ba mu san sayi ɗin shi ba shi da lafiya ba, mun je Abuja mun kwana 2 ne. Ta ce, "Haka ne, bari na je." Ta shiga da sallama, "La anti, ashe kin dawo ɗin?" Ta ce, "Na dawo mana," da fara'ar ta. "Dama ni ko karɓar arziki ma ba zan yi miki ba, wai ko ku kasa zuwa ku duba yayana a asibiti ba shi da lafiya." Surayya ta ce, "Ayya, ashe ya ɗan yi ciwo kenan, amma mu muna Abuja ne, mun dawo yau ne ma ba mu sani ba. Ashe ba ku nan, har na ɗauke ku da fushi ai. Ina aminiya ta Samira take? Sai kawai ta huta, dama kawai tana mitar mijina yana shagwaɓa ni, sai na zube kawai komai yana yi mini, ina ta wahalar da shi. To shikenan." Tana komawa da zarga ƙarfina ya tafi koma ina ne, da asuba zan rinƙa gama komai, da zaran ta shigo da safe za ta ga komai ya haɗu. Surayya ta yi dariya ta ce, "To ba damuwa, zan gaya mata bayanin yanzu ma ba dan aiki take yi ba, ai da tuntuni kin ganta ta shigo." Surayya ta ce, "To zo mu ci abinci mana, ko da yake mu ma mun gama, sai dai kawai ki ce a'a." "Bismillah, alhamdulillah, yanzu muka gama ci." Sun jima suna hira sannan ta yi musu sallama ta tafi. A soro ta tarar da Samira tana jiranta, tana ganin ta ta tare ta, "Ya kuka yi?" Ta sani wallahi bata san komai a batun auren da kika shirya ba. Ta mayar mata da yanda suka yi gaskiya, ko bayan auren ku to ni kan sai na ɗebi lokaci ban je gidan ba, sai kin gama shan kunyan ki ke kaɗai tukunna. Samira ta ce, "Babu komai, ai wata rana zai wuce." Suna kwance yana kankame da ita kamar yana tunanin wani zai ƙwace masa ita. Ya ce, "Fatima, ki yafe mini, ki yafe ni, amma masoyinki ne wadda koyaushe kin sani ba zan hana kaina farin ciki ba dan kawai ki dawwama a cikin baƙin ciki.
Ba zan so hakan ba, ni kaina ba zan so ina farin ciki kina baƙin ciki ba. Na fi kowa son na ga kin huta, mahaifarki ta samu nutsuwa. Ke ma ki daina wahalan nan. Ina son ki Fatima, amma a raina na fi kowa jin ciwon wahalan da kike ciki. Ina so ki huta sosai idan kada wata matsala ta same ki. To kuma shi ne Allah ya jarabce ni da son na ga na samu ɗana na kaina. Shi yasa kika ga haka har kika ji maganar auren nan. Amma na haƙura, za mu ci gaba da rayuwarmu ne da ke. Auren na fasa, ba zan yi shi ba. Ke kaɗai kin ishi rayuwata har ƙarshen rayuwarmu. Kin ji Fatina? Dan Allah ki kwantar da hankalinki. Na fasa auren gaba ɗaya. Ta sa hannu ta rufe masa baki ta ce, haba sayyadina, ka daina irin wannan magana. Aure alheri ne. Yaya alheri zai tunƙaro ka kuma ka hana shi ƙarisowa gare ka? Aure sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne. Ta yaya za a yi ka ce ka daina shi ko kuma ka fasa a dalilin haka, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa dan na yi alfahari da yawan al'umma ta ranar lahira? To ya zan zamo ɗaya daga cikin masu gudun faɗar ma'aiki, alhali kuma arzikinsa muke ci a duniya? To don me ba zan yi abin da yake so ba? Lahiran ma kuma arzikinsa za mu ci. Muna so mu tashi a tutar manzanmu, mu tashi a ƙarƙashin inuwarsa. To ta yaya ne zan guji zancensa in dai har ina son tashi a inuwarsa? Wallahi na amince maka 100%, na haƙura, na cire komai daga raina. Ka je ka yi aurenka. Allah ya ba mu zuri'a ta gari. Duk abin da ka haifa ai nawa ne, babu wanda zai fi ni iko da abin da ka haifa. Ko ba komai kai yayana ne. Ya rungume ta. Na gode Fatima ta, Allah ya miki albarka Fatina. Sai dai kuma Fati, ina jin tsoron gaya miki wacce zan aura, kada ki ga kamar cin amana ne domin kin santa. Ta ce babu komai, ba zan iya yin komai ba, ban isa na yi komai a kanta ba, tunda haka Allah ya rubuto muku yin auren, ba zan ja da ikon Allah ba. Amma dai kada ka gaya mini sunanta, domin za ka haifar mini da wani yanayi na baƙin ciki da kuma tsanarta a zuciyata. Gwanda kawai ka bari na ganta ran da aka kawo ta, ma'ana ran da aka ɗaura auren aka yi biki ta tare sai na ganta. To kaga a lokacin ai ba abin da zan yi tunda mun riga mun zama ɗaya a wajenka. Na gode Fatima ta, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Gaskiya abin da kika yi min ba zan taɓa mantawa ba. Da maza za su samu mata kaman ki masu ilimi su aura, waɗanda suke amfani da iliminsu, lallai kam da matsaloli haƙiƙa da sauri da dama za su yi sauƙi, za su ragu, rayuwarsu ta miƙe su ji daɗi. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki da kula da junansu sosai, suna ba wa juna tattali da kulawa da komai, har sai ya yana tunanin anya ba zai fasa auren nan ba kuwa, dan ya san tabbas auren nan zai zama musu matsala. Amma kuma da ya tuno da cewar Fatima ko za ta haihu sai nan da shekara 5, shi kuma a gaskiya yana son ganin ɗansa na kansa, don haka sai kawai ya dake ya ci gaba da shirye-shiryen biki. Ita dai Fatima sai kallo, ba ruwanta da harkan bikinsa, ta kuma ƙi yarda ne ya gaya mata wadda zai aura. Hankalinta bai tashi ba sai da ya zo ya same ta. Fatima, kin ga wannan kuɗin adashi na ne da nake, to yau dai mun gama, kin san ni ne ɗaukan ƙarshe. Ga su nan 150,000 ne, ki je ki haɗo muku kayan lefe komai iri ɗaya yadda ya kamata ke da amarya. Ji ta gabanta ya faɗi, ashe da gaske auren zai yi. Maganan tana nan. Ta yi ƙarfin hali ta danna damuwarta ta ce, haba dai, ka san yanda ake kaya ko yayin samari yadda suke zuba kaya na ƙarya a lefe, wannan kuɗin ba za su yi komai ba, bare har wai a ce za a yi amarya da uwar gida. Haba dan Allah, ni dai na yafe maka, ka je ka kai wasu goggo, wato matar babansa, su je su haɗo kaya abin da ya dace. Ransa ya ɓaci ya ce, wallahi la'azim in dai ba za ki karɓa ki je ki yi wannan sayayya da kanki ba, to sai dai kawai a fasa auren saboda rashin kai kayan lalle. Ya zuba mata kuɗi ya tashi ya tafiyansa, ya ɗauki waya ya buga wa antinta. Hello Fatina, ya aka yi ne? Cikin shekar kuka ta gaya mata yadda suka yi da Sayyid. Ta ce, to menene abin kuka don Allah abin ki Fati? Ai ya baki girman ki ne, dama haka ake buƙata. Dan kawai mijinki ya yi haka, ba wai miji ya ta juya matarsa ba ne, tunda ya zaɓe ki haka ki shirya, an jima zan zo da direba sai mu je mu yi sayayyan da ya dace. Tare suka je suka siyo kaya daidai daidai azanci, ba masu arha ba kuma ba masu manyan kuɗi ba. Sun siyo saitin kaya, saitin jakunkuna mai guda huɗu, suka siyo kaya kala 18 takwas da takalmi da jaka kala hurhuɗu, sai saitin siket da rigunan bacci shi ma shida shida, brazier Breziya shida shida, mayafai shida shida, kaya dai rankacakaf wadda ni ɗan Hamza in nace zan lissafa muku sai in ɓata lokaci ban gama ba. Kaya dai ga su nan rankacakaf daidai ƙarfin talaka, ko kuma na ce mai rufin asiri. Daga nan suka zo da kaya rankacakaf. Lokacin da Sayid ya zo gidan nan ko yana ya riƙa buɗe kaya yana ɗaba yana yaba kyansu. Gaskiya Zainab, kayan nan sun yi kyau, sun fi kuɗin da kuka tafi da shi. Nawa aka cika? Ta ce ba a cika komai ba, iya kuɗinka ne kawai. Ya yi mamaki, gaskiya sayayyar nan ta yi kyau da tsari da arha. To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Da Allah ki raba kayan nan biyu da akwatunan nan duka, in ki haɗa babba da 'yar ƙarama sai 'yar tsakiya, kuma guda biyun kowanne ki zuba rabi rabi a ciki, ki ba Fatima ta ta zaɓa, sai a kai wancan ɗin ɗayan. Zainab ta ce wannan ba aikin mu ba ne, aikin ƴan uwanka ne, su za a kirawo domin su yi maka yadda kake so. Yace Zainab, kenan ke ba ƴar uwata bace? Ta ce kai ka sani, ni dai ka ga tafiyata. Ta yi musu sallama ta tafi. Ana ya gobe za a kai kaya, goggo matar babansa ta zo ta yi sallama ta shigo. Lokacin Sayid baya nan. Fatima ta tashi da fara'a ta ce la goggo, sannu da zuwa. Ta shigo tana taɓe baki, ta samu waje ta zauna. Fatima ta tashi da sauri ta kawo mata abinci, ta kawo mata ruwa nan da nan. Ruwan randa mai sanyi da ta tanadi a barta ta ajiye a cikinta suke shan ruwa saboda sanyi. Ta buɗe abinci ta fara ci, ta ce koyaushe idan aka yi maganar ya bada abu ko a yi wani abinsa sai cewa yake yi shi maraya ne ba shi da kuɗi, amma ai ya iya siyo miki cefane, kimiyyar miya har da kaji mai daɗi. Ita dai bata ce komai ba, sai dai da ta ci ta ƙoshi ta yi gyatsa. Sannan Fatima ta kwashe kaya ta mayar kicin, ta zo ta durƙusa ta ce goggo ina wuni, da ban wuni ba kiya ganni ne? Eh. Goggo ta ce sannu yar gol, yar masu iya mallake miji da asiri. Asirin da kika yi ne ya ja baya har ma kika ƙyale Sayyadi zai yi aure ko? Ai ni da na ga an yi wannan tafiyar din an daɗe ba a da ba, ta nake sabon shiri aka je haɗo muku. Ko da yake ai babu komai da yake samu da yake ba a samu nasara ba, domin idan juninku sammako ne wani a tafiya kwana. Ina kayan lefen da ya ce kun haɗu? Ta nuna mata. Yo in banda soko ne ma, yaushe ne ma banda an shanye ka, ka ce matarka za ka ba wa kaya ta yi kuɗi ta yi maka sayayya, neman ai son zuciya. Ai gashi nan duk kun kwaso masa tarkace. Yarinya yar manyan mutane, yaushe za a kai mata waɗancan 'yan kayan kaɗan? Ko da yake shi ya ji shi ne dai da kunyarsa, wai har ma yake cewa za a raba kayan nan komai daidai. To billahi lazi komai duk za a zuba mata. Kina cikin cin rabonki gaba ɗaya, akwatunan nan za a kai mata. Ta kwashe akwatuna da kaya duka, ta sa yara aka ja mata da su daga waje, ta yi hayis da su ta yi gidanta. Tana tafiya Fatima ta fashe da kuka, ta ɗauki ta bugawa Zainab, ta gaya mata abin da goggo ta zo ta mata. Zainab ta ce ki rabu da ita, kar ma ki damu kanki, ki gaya masa, kada ki gaya masa, ya gani da kansa, me zai gagare ki? Na ga ke ma kina da sababbin kayanki masu tsada kusan kala 15 a ɗan zaman da kika yi, kuma menene zai dame ki? Me baki san da su ba? Ki yi ta kwalliyar ki kawai, ki tura musu aniyar su. Ita take bakin ciki da mu, kuma Allah ya fi ta. Lokacin da Sayyid ya dawo ta ce masa komai ba. Washe gari da yamma aka je aka kai lefe, yan uwa da dangi kowa ya yaba da kaya. Haka yan uwa sai da suka zarto gidan Sayyid din da yake a gidan uwan baban su Samira aka karɓa, a nan gaba kaɗan da gidan nasu gidan yake. Suka shigo gida da sallama, suna ganin Sayyid suka hau guda, abokanan wasansa kenan da kakanninsa. Ango, kayan amarya sun yi kyau, ina uwar gida? Dan mu ana ta zumuɗin za mu kwashi rabonmu. Ya washe baki tare da cewa Fatima, nuna musu su san cewar mu ba ragwaye ba ne. Wata kakarsa ta ce Fatima, nuna mana mana, ko kina tsoron kada mu raba mu kwashi rabonmu ne? Fatima ta yi murmushin yaƙe ta ce ai ni ba a ban komai ba. Ta ce wani irin ba a baki komai ba? Ta ce wallahi ba abin da aka ba. Sayidu ya ce wani irin magana kike ne wannan? Ba cewa ne ki raba kayan nan ki raba muku daidai ba? Shiru ta ce ya ina magana kika yi shiru ne? Ba ta yi magana ba. Ta ce ba ta gaya maka abin da ta ce ba ne? Ni ba ta gaya min komai ba, ki buɗi baki ke magana. Fatima duk ta gaya musu komai da goggo ta ce dama abin da ta aiwatar kenan. Yan uwansa suka ɗauki salati, kun ga muguwar mata ko? To wallahi idan ka ƙyale ta, ta samu sake kenan, ba za ta taɓa barin matanka su zauna lafiya ba. Sai ya ce ai in na koma za a yi dole a raba kayan nan a ɗauko na Fatima a kawo mata. Inna ta ce zancen yaushe kuma?
Tunda an riga an kai, ai dole sai dai a bar wa amaryan nan. Idan Allah ya hore maka, kai wa Fatima nata. Amma yanzu zan biya ta gurin babanka, zan gaya masa ya jawo matarsa kunne, babu ruwanta da harkar gidanka, bare ta yi yunƙurin kashe maka aure, kar ma ta ƙara zuwa gida. Suka yi sallama suka tafi. Bayan sun bai wa Fatima haƙuri, dukkaninsu ta haƙura. Lokacin da baban Sayyid ya ji wannan abin, mugun ɓacin rai ya ji, ya kira shi ya ce, na ji abin da matata ta yi maka, ban ji daɗi ba, amma dai na yi mata gargaɗi kada ta ƙara shigar harkan gidanka, ba ruwanta. Kaga ungo wannan kuɗin, saboda kai na tanade su. Ga wannan, tunda ba ƙarfi ne da kai ba, ka je ka raba biyu, ka ba wa Fatima rabi ta sayi kayan faɗar kishiya, kai kuma ka yi hidiman biki da rabi. 100,000 ne, ba yawa. Sayyid ya buɗe baki ya ce, baba, ka bar su a wajen kai. Girgiza kai ya ce, baka ji me na ce ba ne? Saboda kai na tanade su, naka ne. Ya ce, to baba, ai sun yi yawa, ka rage. Ya ce, ba na son mu riƙa magana fa, ka karɓa. Duk da ni na yi niyya, don yanzu idan na rage ma, matan nan tana ƙyalla ido ta gansu kwashewa za ta yi, kuma shikenan sun tafi, ba ni da yadda zan yi da ita domin ta riga da tafi ƙarfi na. Ya ce, shikenan baba, na gode, Allah saka da alkhairi ya ƙara girma. Ya ce amin. Ya tashi ya tafi. Yana zuwa gida ya fito wa Fatima da kuɗi, ya gaya mata yadda suka yi da babansa. Ita ma ta taya shi murna da godiya. Ta ce mata, gashi wannan, ki karɓa, duk inda kike buƙata ki yi abin da ranki yake so da shi. Ta ce, a'a, ni ba zan karɓa duka ba, ka bani rabi yanda baba ya ce. A'a, ina, wallahi duk zaki karɓa. A hakan ma kin san zuciyata ba za ta huce ba. An ce ina kashe wa mata wancan, na kashe mata 150, ke kuwa a ce na baki 100 ki ce ba za ki karɓa ba. Naki ya fi yawa ko nata ya fi yawa? Daidai kawai dai in ba ni da shi ne, amma ba komai, Allah ya hore mana. Ta ce amin. Ta sa hannu ta karɓi kuɗi tare da cewa na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe. Ya amsa da amin cike da jin daɗi. Saura sati ɗaya biki, gida ya shiga an shafin ya sha fenti da gyara wadda ba shi da an gama amfani da komai, wadda yake a matsayin na sayi nan aka kai aka gyara shi ne ɓangaren Fatima. Sai ya zamo falon ƙato ne da kicin da banɗaki a ciki, sai kuma cikin ɗakin da rumfa da banɗaki da komai nasa a ciki shine na Fatima, sai kuma wani ɗaki wadda aka yi shi shi ma mai kyau na Samir, sai ragowar ciki ɗaya da banɗakinsa shi kuma a cikin falon shine na Sayyid ɗin. Zainab ta shigo gida da murna. Fatima ta karɓi small tana yi masa wasa, anti, ina boy ɗina ne, me yasa baki taho da shi ba? Hajiya ce ta ce ba za mu tafi gaba ɗaya mu bar ta ita kaɗai ba, sai dai a bar mata shi ya taya ta hira. Ka ji Hajiya kenan, ku da kuka taho, ku da za ku taya ni ya kenan. Shi yasa Hafiz yake cewa yanayin hajiyan nan ne yasa ma yake hana mu tashi, domin tausayin ranar da za mu tafi mu bar ta ita kaɗai yake ji, wai kaɗai ce zai mata yawa, za ta shiga damuwa. Baki ga yadda muka sha fama da ita ba ne bayan tafiyar nan, saboda ta yi sabo ne da ke. Ta ce Allah sarki Hajiya, akwai ta da mutunci ga sanin darajar ɗan adam. Kin san gwaggo bata fitar mini da komai a kayan nan ba, duk ta haɗa ta tafi da su. Saboda me yasa hakan? Ta ba ta labarin tijara da goggo ta zo ta yi mata, ta gaya mata yadda suka kare da Sayyid din ma. Zainab ta ce to kai, wannan mata tsinanniya ce, Allah dai ya sa ba ita ta haife shi ba, da sa ta ringa juya shi yadda ya kamata, ke kuma tana gasa gasa ki. Ta ɗauko mata kuɗi, kin gansa abin da ya zo bani, to yanzu wannan kuɗi zan sa a kwashe kujerunki a cika da kuɗin nan, a baki masu kyau yan zamani. Idan ya so sai na canja miki kafet da labulaye da darduma, a canza fulawar can ma ta kan kwana, falon ke dai ya sake kyau ya haɗu. Yauwa anti, na gode, Allah ya ƙara zumunci, amin. Lokacin da Zainab ta koma gidan Hafiz yana nan, tana koma gida ta tarar da shi. Da ya ga ta fito da kuɗi daga jaka ya ce wannan kuɗin fa? Ta gaya masa yadda suka yi da yadda aka same su da abin da za a yi. Ya ce aikin kyauta, ki ce Fatima yanzu ma ita ma amarya za ta fito. Ta ce kai ya dai za dai kawai ta gyara ɗakinta, kana ji ana faɗar cewa matar da zai aura ma 'yar masu kuɗi ce, za ka haɗa ta da Fatima 'yar talakawa? Ai ke kuma kin je ki da wani shirme. To ina ruwan maganar ku aure kuma da talauci ko kuɗi? Ai soyayya ita ce ginshiƙin komai a rayuwar nan da kika gani. Ta ce haka ne. Sai ce amma ki mayar mata da kuɗinta, sai dai abin da ranta yake buƙata ta yi da shi. Zan tura kamfanin da suke mata aiki sai mata kujerun da ya kamata a kwashe kayan gadon nan da kujerun, har ma katifan za a zuba mata sabbi wadda ake yayi a yanzu, sai zan cika musu kuɗin su. Ta yi wani irin tsalle da ta taka tsalle ta rungume shi tare da murna, Allah na gode maka da ya kai mini gamdakatar da samun mijin marainiya.
Hafizina, na gode da ka tallafi rayuwata, ka tallafe ni, ka ɗauki nauyina da na mahaifiyata har ma da na ƙanwata da take gidan mijinta. Hafizina, haƙiƙa Allah shine abin godiya. Na gode wa Allah da haɗuwata da kai wadda ya zame mini ɗimbin alheri mara misaltuwa. Haɗuwata da kai ita ce ta fitar da mu daga ƙangin talaucin da ya dabaibaye mu. Haɗuwata da kai ita ce ta wanke min baƙin ciki da ƙuncin rayuwar da muka taso da ita. Muka taso daga ciki na babu. Na yi dace da samun gwarzon namiji na kece raini, na nuna wa sa'a, na kuma yi sa'a da samun gwarzon maza, abin alfahari ga kowace ƴa mace wadda ta same shi. Sai gashi ga ka mijina, kuma ka rikide ka zama min uban ƴaƴana da kuma uban ƴar uwata. Allah ya ƙara girma. Shi ma ƙara rungume ta yana goge mata hawayen da ya zubo a fuskar ta, yasa hannu yana shafar lallausar gashin kanta. Kada ki damu, ko ma me zan yi miki, domin mun zama ɗaya ni da ke ne, da kin sanar da ni komai zan yi miki. Tun da kika samar mini da boy da simal, kin gama mallaka ta da komai da komai nawa. Ni da komai nawa, duk abin da na mallaka naki ne. Fatima kuma yar uwarki ce, yanda nake jin ta kamar uwa ɗaya uba ɗaya nake da ita, saboda yanda Allah ya haɗa ƙaunar Hajiya da Fatima, inda ta Hajiya take son ta nake son ta. Ta cika shi ta ɓangaren Hajiya da murnanta, ta gaya wa Hajiya abin arzikin da ɗanta ya yi musu. Hajiya ta yi murna ta ce, na gode wa yaron nan da ya tallafi rayuwar marainiyar yarinyar nan, marainiyar Allah Fatima mutumiyata. Ni ma yanzu zan ba da gudumawa ta na tibin jikin bango da firij. Zainab ta zube gabanta tana godiya. Hajiya ta ce, da Allah kada ki damu, wannan ai abin da muka yi shine rabonmu a lahira, abin da ka bayar shine naka, wadda ka ci kuwa ka shine. A ranar inin amarya an shirya komai, aka shirya shi a Abacha Stadium. Duk wanda yake a wannan ranar an yi abubuwa duk yadda yake ruwa ya tafi, domin unguwar ta yi shiru. A lokacin ma'aikatan kamfani suka zo suka cire na famfo da na ɗakin Fatima, suka canza mata furnitures ɗinta na uban ubansu, suka saka mata labulaye da kafet da kujeru duk setinsu. Tuntuni ɗaki ya fito ya yi kyau, ya rinƙa tashin ƙamshi kamar ɗakin 'yar gatar amarya. Suna tafiya kuwa masu aikin tibin bango da firij da sabo kal duk suka zo suka haɗa mata. Nan da ɗaki ya haɗu ya yi kyau kamar a ƙasar waje. Zainab ta canza mata kayan kicin irin su food flask, kofunan tangara da duk wani abu na kamfani na amfanin kicin ta yi amfani da shi. Sannan ta dawo wa Fatima da 100,000ta, ta ce ta sayi abin da take buƙata. Fatima ta rungume ta tana kukan murna, me zan saya anti, me zan yi da kuɗin bayan kun gama min komai? Na gode anti, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa mana zumuncinmu. Kada ki damu Fatima, dole zan yi miki haka, na kula da ke ne miki komai tunda Allah ya bani ina da shi. Ki karɓi kuɗinki, ba za a rasa abin yi ba. Ba abin da zan yi da su, ki ajiye mini a wajenki. Idan da wani abu zan nema, to haka za ki ce. To shikenan, babu damuwa. To yanzu haka za ki yi bikin ne ke kaɗai ki zauna a babu wadda za ki gayyata? To antuwa zan gayyata? Ni ina ni na yanke hulɗa da kowa, har harkata kaɗai zan rinƙa yi daga ni sai ‘yar uwata, tunda dai duniya ta zama abin tsoro. Kai kana ta kanka, wani kuma yana hangen rayuwarka. Kin ji wacce zai aura ne? Na ji dai a jita-jita, duk da dai har yanzu ban yarda ba, sai dai kuma a yanda suka daina shigowa gidan ne da kuma ni yadda Sayyid ɗin ya hana ni shiga gidan, hakan ne. Na ji ranar kamun matar ma kuma a gidan ake bidiri, haka jiya ranar yini ma unguwar shiru. Kuma inda na fara zargin al'amarin ranar da za su zo su yi mata jere, kin ga gidanki ya kai ni, don kada ma na gansu ko kuma na san su waye masu jeren. Amma wani abin mamaki, anya anti duk kuɗi irin na gidan su Samira, me za ta hanga a rayuwar gidan nan? Me ya burge ta ya bata sha'awa ta yi ƙoƙarin turo kanta a cikin rayuwar aurena? Ta sa kuka. Zainab ta rungume ta, babu ruwanki da ita, kada ma abin nan ya dame ki. Ki saki ranki, kar ma har ki sa damuwa ya haifar miki da wata larura, na gaya miki bana so. Ba komai ta gani ba sai illa kulawa da tsantsar soyayya da mijinki yake baki, yake nuna miki. Wannan abu shi ya burge ta har ya bata sha'awa take buƙatar shiga. Idan ma ita ɗin ce ko kin ganta, kada ki nuna mata wani abu, kada ki damu da ita, babu ruwanki da harkar ta, bare kuma wani sakin fuska dariyan nan da ta san ki da ita, ki koma mata miskila kawai, tunda abin ya koma yaudara da cin amana. To ki fita daga harkar su, duk abin da ya kama na wani girki ne da ba su kulawa ki yi musu, amma babu wani faran-faran ɗin nan.
Kowanne zama da zaki a zauna da ke a yi miki wata hira ta rainin hankali bayan an riga an ƙwace miki miji. Gobe ne ɗaurin aure da kawo amarya, an gaya min haka. Nan ga kula nan kala uku da na ga kaya nan kala uku da na ɗinko miki. Wannan kula ma ke amfani da su, kin ga ɗinkin shadda, ga lace, ga atamfa, duka manyan ɗinkuna ne, ki dudduba ki gani. Kai anti, na gode, duk sun yi kyau sosai. Ga kayan ki nan sababbi da kika taho da su daga gidana, har kala 16. In kika haɗa da waɗannan kin ga kala 19 kenan. Sun fi lefen amarya ma yawa kuma sun fi tsada. To me zai dame ki dan Allah? Anti babu, ni fa na riga na haƙura, kuma na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci, amin. Ta tafi. Da magariba Sayyid ya dawo ya rinka kallon ɗakin nata da falo. Fatima, wa ya mayar miki da falo da ɗaki haka kamar aljannar duniya? Wa nake da shi? ‘Yar uwata da mijinta mana da babarsa. Waɗannan bayan Allah, to Allah ya musu tukuici da gidan aljanna, haƙƙina ne. Ni kuma ya kamata na yi miki gyaran ɗaki, amma kin ga ba ni da shi. Babu bata bar ni na yi miki komai ba, amma mun gode wa Allah tunda Allah ya sa yana sane da mu, babu wani abin da ya gagare mu ko kuma ya fi ƙarfin mu. In Fatima, gobe ne ɗaurin aure, me za ki yi mana ne? Kin san fa ni da abokaina duk za su zo ne kuma za su nemi abinci. Ya dace a ce na haɗa mana wata 'yar walima. To aljihun nan nawa babu komai. Kai Allah ya sauwaƙe. Allah ya raba mu da babu, dan babu wallahi ba ta yi ba. Ita kuwa cewa ta yi amin, ta mai da kanta ta kwanta. Ya ce, Fatima, baki ce min komai ba Fatina. Me kika tanadar mana mu da abokan nan nawa ne? To me zan tanadar muku ne kai da ka san dai baka tanadi komai ba? Ka ɗora wa kanka matsala? Ai tunda baka tanadi komai ba, bai kamata ka jajibo wa kanka wannan abu ba. Ka san kana da yadda za ka yi ne. Ka san ka tanadar wa kanka ne. Ni yanzu dai ba ni da shi bare na san me zan yi. Ko kaza ban gayyata ba bare ma ta ɗaga mini hankali. Ya ce, haba Fatima, baki gayyaci kowa ba fa kika ce. Me yasa haka? Yanzu haka kike nufi zaki zauna ke kaɗai tsuru, dangin amaryan nan su kawo ta su ganki ke kaɗai? Ta ce, to ina zan zauna a gidan? Ai ba zai yiwu ba ma. A ranar da za su kawo ta, kawai ka ɗauke ni daga gidan nan sai ka kai ni wurin antina. Sai dare ka dawo da ni. Wannan ma tafiya ta zan yi da safe kamar yadda ka ɗauke ni ka tafi da ni wancan rana. Ya riƙe ta ce, don girman Allah ki taimaka min, kada ki yi haka. Kin ga ƴan uwana za su zo da dangin amarya duk za su zo. Idan suka ga babu uwar gida abin surutu ne da tsegumi. Kin san halin ku na mata. Ba zan ji daɗin haka ba. Ta ce, oho, kai ka sani, kai kuma ka jiyo. Da Allah ne fa ka ƙyale ni, ba na son surutun banza. Meye ne haka ne? Ka ƙyale ni kawai na ji abin da nake ji, bacci nake ji. Dole haka ya rabu da ita, ya ja bakin sa ya shiru domin lallaɓa ta yake. Tuntuni baccinta take ta faman yi har da mai shari, shi kuwa ina kasa bacci yana tunanin me zai faru gobe, me zai ba wa abokanansa na abincin da za su ci. Da asuba da suka tashi suka yi sallah, tana kula da shi, ya kasa komawa bacci sai kawai uban tagumi da ya miƙe ya kama zagaye ɗaki yana ciza yatsa da leɓe. Ya koma ya zauna ya dafe kai. Tun tana kallonsa cike da takaici har bacci ya ɗauke ta, bata sanya ya ƙare ba. Yana ganin ta yi bacci ya lallaɓa ya shige tulo ya yi wanka ya fito ya gama shirinsa cikin wata lallausar shadda faraƙal, sai tashin ƙamshi take yi kamar boyel. Shaddan nan ta sha ɗinki, kyansa da ƙwarjininsa suka ƙara bayyana a ciki. Azababben ƙamshin turare da ya daki hancinta ne ya sa ta farka daga bacci. Ta zuba masa ido ta hango wani irin kyau da ƙwarjinin da ya ƙara yi ya burge ta. Wani irin kishi da baƙin ciki ya taso mata. Wai yanzu wannan Sayyid ɗin nan nata ne? Nan da jimawa kaɗan za su zai mallaki mata biyu. Wani irin takaici da baƙin ciki ya danne ta. Ta ji wani irin baƙin ciki ya zo ya mamaye mata ƙirjinta. Ta rinƙa ji kamar hawaye za su zubo mata. Ta rinƙa jin idonta yana ƙoƙarin limshewa, sai kawai ta rufe idonta. Tana rufewa tana jin sai gama shirinsa da shafe-shafe da feshe-feshen turare. Ya zo ya ranƙwafo kanta ya shafi fuskanta. Ya yi mata kiss. Wayansa ta rinƙa ƙara, ya sauri ya zaro ta yana magana, haba da Allah, mene? Na shirya ai. Yanzu zan fito. So nake na tashi Fatima ta yi break, har yanzu bata tashi ba ne, tana bacci. To kai ka yi break ɗin ne? A'a, ni ban yi break ba, don ko yunwa ma bana ji. Na fi jin ta Fatin ne. Idan na tafi na barta bata yi break ba, na san ba za ta yi ba, za ta sa wa kanta damuwa ne. Kai ma ka ji ka, ka san dai yanzu idan ka tashi Fatima rigima ce za ta raba ku. Idan kuma kuna Kana so ne ta yamutsa maka shaddar naka na ɗaurin auren kowa ya gane, to sai kai ka jo. Ya ce Allah ko ka san kuwa za ta aikata, domin na ga ƙarfin hali kawai take yi, na gane ba son auren take yi ba. Bari na fito, idan ta tashi za ta nemi abin da za ta ci. Ya kashe waya ya waje, ta buɗe ido ta bi bayan shi da kallo. Bata ankara ba sai ta ji hawaye ya wanke mata ido. Yana fita suka fara tafawa da abokanansa, suka ja shi suka tafi zuwa gidansu inda mutane suka taru. Daga nan za su sake dawowa gidansu Samira inda za a ɗaura aure. Tana kwance akan gado, takaici ya ishe ta, idanunta suna ta tsiyayar da hawaye. Zainab ne da take ta sallama a falo ta ji shiru, ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗaki ta ji shiru, ta tura ta shiga. A gado ta hango ta tana aikin zub da hawaye. Ta zauna bakin gado ta dafa ta. Ke ta tashi a firgice, au abin da kike ta yi kenan? Ki zauna ki haɗa wa kanki baƙin cikin ɗa namiji. Idan kika kashe kanki to kin haifar wa kanki damuwa, ko kika haifar wa kanki ciwo, shi ba zai damu da ke ba. Ko zai damu ma damuwarsa ƙalilan ce, domin yau ma sabuwar amarya za a kawo masa. Idan kin jajirce kin saka wa kanki damuwa, shi kenan ke kika yi wa kanki. Ki jajirce ki sama wa kanki mafita, ki zama jarumar mace, jarumar kanki. Idan kika ƙi, baƙin ciki ya nakasa ki a ɗaki, babu ruwanmu. Sai kawai ta so ta yi wa kuka, amma ta daure. Tashi ki je ki wanka ki shirya kafin ma 'yan ɗaurin aure su dawo. Kin san fa nan za su yo shi da abokanansa. Idan kuma baki zauna kin baki abu ba, haka za su zo su ganki a haka, kin ga ai ba zai ji daɗi ba, za su yi miki dariya, abin kunya ne za a saki a bakin duniya. Haka dole ta tashi ta yi wanka, ta yi brush. Kafin ta fito Zainab ta haɗa mata break, ta zauna ta ci, ta gyara mata falo, ta turare shi da kamshi, yana ta tashin kamshi. Fatima ta gama break ɗinta, ta shirya kwalliyanta, ta tsara kanta cikin wata haɗaɗɗiyar shadda da ɗinkin ya yi mata kyau. Ta yi press da kyau, ta yi press da ita ƙarshen kyau, tana ta tashin ƙamshi da sheƙi kamar ka sace ta ka gudu da ita don kyau. Tana zaune a falo Zainab ta ce, ga farantai can guda huɗu wadda na yi miki rafin ɗinsu da leda mai ƙyalli. Idan abokanan ango sun zo sun da sun nemi abin da za su ci, sai ki tashi ki kai musu. Wallahi anti, kin sani da baki wahalar da kanki ba ma, wallahi da ba a yi musu komai ba. In suka zo su fita haka mana sai me? Haba dai, me yasa kike wannan abu ne? Ba na ce ki rabu da su ba. Me za su ci idan ba a ba su komai ba? Kin san dai za su ta tsokanar ki da gaya miki maganganu, a yi ta yi da ke ana cewa kishi ya hana ki yin komai na abokanan ango. Haka za a yi ta zancen ki, zance kuma zai karaɗe gari da dangi har ma ya je kunnen amarya, sai ta rena ki, ta rinƙa ganin kin damu da ita har kishinta ya hana ki yin komai. Gashi nan ni dai na bar ki, bari na yi sauri na tafi kada 'yan ɗaurin aure su da su same ni. Ta ce haba anti, idan kuma kika tafi towa zan zauna da shi? Ni kaɗai zan zauna? To bai dace ni ma na zauna da ke har su da su same ni ba. Ke ma kin san 'yan gidansu suna nan suna zuwa yanzu, munafukai ne daga ganin ƙwaƙwaf. Kada ki ba su fuskan su zauna miki a falo har ma su yi miki wani abu. Su zauna a babban falo, ke ma ki fito can ki ku haɗu. Kada su ɓata miki shashin ki ko kuma ki ba su daman su shiga. Da yamma zan dawo. Iyakaci a babban falo, kada a shige miki falon ki. Ta ce anti na gode, in za ki taho an jima ki taho min da small da boy. Ta ce to. Suka fito, ta rako ta har soro, ta komo cikin gida a nan babban falon nasu wadda yake tare da na amarya duka. Bata daɗe da zama ba 'yan uwan Sayyid 'yan mata uku suka shigo da Saratu, 'yar matar baban Sayyid, agola ce wadda aka zo da ita. Ita take ta ƙoƙarin cusa kanta don Sayyid ya so ta. To babu fuska shine dai bai san ma tana yi ba, domin ko kallo bata ishe shi ba. Saratu ta yi mata wani irin kallo, matar so kenan a cikin wani littafin da ɗan Hamza ya karanta. Ko da yake ita wancan matar so ɗin ai ta isa, tunda ya aure ta ta magance masa matsaloli da dama da yake a tattare da shi. Shi yasa ma ko da wasa bai taɓa marmarin cewa zai sake kallon wata ƴa mace ba, bare har so ya ce yana son ta har kuma ya yi yunƙurin aurenta. Ke kuwa duk da wannan soyayya da irin ririta da hana Sayyid kallon wata ƴa mace da daraja, sai kuma gashi yau dai an ɗaura masa aure da wata, kun zama ku biyu, an karya ƙwarinki. To kada ki zata ma shi kenan, akwai ta uku tana nan zuwa, domin kuwa yau, domin kyau da ji da aji irin na Sayyid, kin san dole mata su fi ki aji a wajen shi, ba za su bar miki shi ba.
Wata daga cikin 'yan uwan baban Sayyid ɗin ne ta ce, Saratu, dakata, ki iya bakinki. Na san wallahi duk wacce ta shigo gidan nan bata isa ta yi wa kanta wani abu ba, domin kuwa zaman boranci ne zai same ta a gidan nan. Ki sha kurumin ki Fatina, kowa ya san soyayyar ku da yayata ta ɗauko usuli ne tun kina zanin goyo. Ƙarya ne ma a samu mai shiga tsakanin ku, bare kuma yayi tasirin raba ku. Fati ta wani gamsasshen murmushi ta ce, to ki gaya mata da ‘yar uwa, ta san da cewa na gaba yayi gaba, na baya kuwa sai labari, kamar yadda wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Kuma ya kamata ma ki sani, gurin da wani ya shiga ya rawa aka ba shi kuɗi, to wallahi idan wani ya shiga ya taka rawar sai dai a yi masa shegin duka. Wannan kenan. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Uwar Gida, littafi na ƙarshe, littafin Hadiza Salisu Sharif ta rubuta muku shi ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Mu je zuwa a cikin labarinmu na littafin Uwar Gida don jin yadda za ta kasance a ƙarshen labarinmu. Don haka ina so ki kula, ki taka a hankali, ki sani Fati sai Sayyid, domin ina mai tabbatar miki da cewa Sayyid ya fi ƙarfinki. Sayyid nawa ne ne kaɗai. Duk wacce ta zo gidan nan daga baya to sai dai na ce mata sorinta. ‘Yan matan da suka yi wurin suka sa dariya da tafi. Ta ce, Allah sarki, ai kin bar naɗi tun ran tubali, tunda kika sake wata ta shigo, ai isar taki bata kai ba. Don haka ki ja ki kawai ki jirayi cikon ta ukun ɗin. Ɗayar kuwa ta ce, to mun gaji dai da wannan surutu, a ba mu masauki. Saratu ta ce, a ba mu abin tarya kuma, ko da yake ai kishi bai bar ta ta shirya abin da za ta tari mutane ba, bare ma abin da za ta fita kunyar mijinta. Wanka da kwalliya ma sa'a aka ci ta yi, wa ya san ma lallashin da ya yi mata da maƙudan kuɗaɗe da ya bata kafin ya tafi. Tafi kawai ta ce, ke kika sani, kanki ake ji wajen zama kuma ga kujeru nan, in za ku iya zama ku zauna, abin tarya kuma sai ku jira wadda kuka zo don shi, in ya so sai ya zo ya baku, domin ku gayyarsa ce ba gayyata ba. Tana rufe bakinta ƙarar motocin angwaye suka tsaya gaban Fatima ne ya mugun faɗuwa, ta dafe ƙirji, zuciyarta tana Nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abokanan ango suka yi ta shigowa, wata maroƙiya tana biye da su tana ta rangaɗa musu buɗa. Ina uwar gidan namu ne, ba za ta fito taryar mu ba ne? Tana zaune kan kujera tana taunar cingam, tana danne dannen wayarta, ko kuma ta san me suke cewa oho. Tana zaune tana ta shan ƙamshi, ta yi kyau na ƙarshe, kamar ka sace ta ka gudu da ita don burgewa da kyau, ta burge su sosai. Da yawa abokanan nan nasu suna ganin wautarsa ne. Me mace kamar wannan wai me zai kai shi ma ƙara aure yanzu? Ga matarsa yarinya ɗanya sharaf, suna ganin suna ganiyar cin ƙuruciyar su, wai ya ƙara aure. Sayidu ya ce, kai ku zazzauna mana, kuka zo kuka tsaya kuna kalla min mata. To ina za mu zauna ne? Bata ba mu wajen zama ba. To ai ni na wakilce ta, ku zazzauna. Su ma suka zauna suna yi mata tsiya. Sayyid ya durƙusa gaban ta ya ɗora hannuwansa kan cinyar ta ya ce, ya aka yi ne ‘'yan mata? Babu tarya bare sannu da zuwa. Ni ne Fati na dawo, ni ne fa. Sai kawai ta kasa magana saboda zuciyarta ta kasa jurewa, sai hawaye ya kama biyo kumatunta. Subhanallahi, me yayi zafi Fatina? Me aka yi miki? Taso mu je. Riƙe hannunta ya ɗago ta suka yi falo. Su kuwa abokanai dariya su. Wani daga cikin abokan ko cewa yake yi, Fati, ai yanzu babu shagwaba, ke riga kin girma, sai dai kawai ki bar wa amarya. Ɗayan kuwa cewa kowace dai ta yi tata, wacce ta fi iyawa ai iya rofin da kai. Ai gani nake yi amaryar ta girme ta. Sayyid dai suna shigewa falon falo ya rungume ta, haba Fatina, a gaban mutane zaki kare, ke da kike da dauriyarki, dan Allah ki ƙara daurewa, kin ji? Kada ki bari su yi mana dariya, ki goge hawayenki. Ya goge mata ya ƙara shafa mata fauda. Yawa baby na, kin ga gatan ga ɗigon ruwa da lemo da na shishigo katan ɗin ruwa da lemo don shigo da su da daddare, mu ɗiba mu kai musu, sun isa haka ma kin fita kunyar su. Ta ce ga wasu manyan farantai ma wadda anti ta yi rafin ɗinsu ta kawo, ta ce idan kun dawo a kai muku, na tarar ku ne, amma ban san ko me a ciki ba. Na ce kai yin yawwa, Allah sarki anti Zainab, na gode sosai. Allah sarki Zainab, Allah ya saka mata da alkhairi. Mu yi Mu yi faɗa mu ji daɗi, mu yi faɗa mu shirya, mu fara kai musu farantan ɗin. Ya haɗo biyu ya ɗauka, ita kuma ta ɗauko ɗaya, tana gaba yana bin bayanta. Suka fito, abokanan nan suka saka musu tafi, suka ajiye a tsakiyarsu, suka juya tare suka ɗauko ɗayan farantin. Ya ɗebo katan ɗin lemun roba su Fanta, Mirinda, Coca-Cola da Pepsi suka ajiye, suka koma suka ƙara ɗauko katan ɗin lemo ɗaya, shi kuma sai ya ɗauko katan ɗin ruwa faro. Suka nemi waje suka zauna, suka yage farantin farko, soyayyun kaji ne da daƙwala daƙwala daƙwala. Sai kuma faranti na biyu shiryayyen nama ne, meat pie mai kyau. Faranti na uku kuma kek ne wadda ta shirya, shi ma ya yi kyau sosai. Faranti na huɗu kuma, kai, abin da ba a magana, an jera komai sai tashin ƙamshi yake yi. Abokanai suka rinka cewa, "Masha Allah, Fatima, Allah ya saka miki da alkhairi, mu dama irin wannan kyakkyawan saukar muke buƙata." Suka fara ci. Yan uwan Hafiz sai sallama suke, suna shigowa da kulolin abinci, yan uwansa na dangin babansa da babarsa. Fatima ta tashi ta rungume su tana musu barka da zuwa. Suka ce, "Tun asuba muke aikin girki, goggon nan namu ta hana mu tsugum tare da cewa mu yi mu kawo muku, mu kawo abincin nan saboda yan ɗaurin aure fa. Ita ce ta bata da kishi, tausayin ki ma take ji, domin ki yarinya ce, ba za ki iya komai na wannan wahalar girkin ba, ashe ma da kayan Turawa kika tare su." Aka sa dariya, suka zauna aka yi ta gaggaisawa. Abokanan ango sun gama ciye-ciyensu, suna ta shan ruwa da lemu. Fati ta ce, "To ku tsaya in zuba muku abinci ku ci mana." Suka ce, "Kai, ina za mu kai? Mun ƙoshi, kin bikin cika mana ciki da wannan kayan maiƙon, kina kallo duk haɗamar mu da son ciye-ciyen mu mun kasa cinye soye-soyen nan sai da muka bar shi." Suka yi mata sallama suka tafi tare da sa alkhairi da yabawa, don sun ce ta burge su. Suka ba ta alheri mai yawa, sai gashi ta tara kuɗi dumus a wajensu, ba kaɗan ba, kuɗin da ta haɗa da yawa. Don kuwa ta danna a jaka ne tana godiya. Saratu ta harare ta, tana ta harare harare da shan ƙamshi. Yan uwan Sayid kuwa na ɓangaren uwa suna ta tausar Fatima tare da nuna mata komai, suna ta kan tausarta, suna yi mata magana, suna kawo mata bayani akan komai muƙaddari ne daga Allah. Ta ce, "Haka ne kam, ai na san komai nufin Allah ne, in ba dan haka ba ai ba an daɗe ana son shi, na san an daɗe ana son shi, ‘'yan mata suna kawo masa hari, amma duk bai saurare su ba, hasali ma ba su ishe shi kallo ba." Saratu ta ce, "Allah sarki, da kenan, ai a yanzu kan ya zama garaɓasa, kowa ma yana so, sai dai kawai ya shigo." Ita dai Fatima shiru ta yi, bata ce mata komai ba. Kafin la'asar kuwa gida ya harke da mata, ana ta inin biki. Fatima ta yi mamakin yadda mata suka cika gidan nan ana biki, domin ita ta sani ba ta gayyaci kowa ba, amma sai gashi ƙawayenta na makaranta da duk waɗanda suke tare ta gansu. Sai kuma ta yi murna da ganin ƙawayenta, sai ta sake daga cikinsu ana ta hiran yaushe gari. Saboda jama'an da suka taru da ƙawayenta, duk sai ta ji bata cikin damuwan komai, tana farin ciki. Abinci kuwa wadda kakar Sayid ta yi shi kaɗai ya wadaci mutane. Fati kuwa tana ta shiga sutura ne kala-kala, ta canza wannan ta sa wannan, kowace sutura in ta sa sai kaga ta zauna ɗas a jikinta, ke kya ce don jikin nan nata aka ƙera ta. Uwar gida dai kan ta kasance ta yi kyau ne, babu wata alamar damuwa a tare da ita. Ba alamar damuwa a tare da ita kwata-kwata, saboda yadda ta saki ranta ta jike ake ta harkoki abinta. Da la'asar Zainab ta iso gida da 'ya'yanta da mai aikinta, har ma da Hajiya da yayar Hafiz mijinta. Fatima ta taho da gudunta ta rungume su tana musu barka da zuwa. Zainab ta sa yara suka fito da buhun shinkafa biyu daga bayan motar ta, irin manya-manyan nan ne da aka zuba komai da nama da komai da ake buƙata na kayan girki, har da ɗanyen nama. Haka aka rufe aka sa a leda, aka sako su a leda ɗaya, kowace leda ma haka aka sa mata. Wannan kayan shi Zainab ta rinƙa ba wa baƙinsu domin fitar ‘yar uwarta kunya. Fatima kuwa tana manne da ‘yar uwarta small, yaran ‘yar uwanta small da boy, ana ta yi musu hotuna tare da bidiyo. Haka dai aka yi ta taro har aka tashi kamar ba za a watse ba, amma a hankali jama'a suka rinƙa sallama suna tafiya har aka watse. Sai mutane ‘yan ƙalilan suke karɓar amarya. Alhamdulillah, taro ya tashi lafiya, an gama lafiya. Da daddare aka kawo amarya, ana ta guda kamar za a fasa gidan. Jama'a kuwa kamar Za su tsaga ƙasa, 'yan uwa da dangi da matan unguwa. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a littafin Uwar Gida. Daga nan ne aka fara yau ɗakin Fatima da ita. To amarya, uwar gida, ga amarya mun kawo miki, abinda ta yi na kuskure ki zaunar da ita ki gyara mata, duk da ba wani girmanta kika yi ba, dole ne ta kira, duk da ba girmanta kika yi ba, amma dole ta kira ki babba a kanta domin ki riga ta shiga gidan miji. Don girman Allah ku yi haƙuri da junanku, ku zauna lafiya, tunda dai dama Allah ya sa kun fahimci junanku. Tunda ku riga da kun fahimci junanku. Gaban Fatima ya faɗi, subhanallahi, kada dai da gaske Samiran ce. To babu mai bata wannan amsar, ga amarya tana lulluɓe, ba za ka iya hango komai nata ba bare ya ta ganta. Amarya aka kai ta ɓangaren ta, suka gama yi mata faɗan da za su yi mata da nasiha ta zauna lafiya da mijinta da abokiyar zamanta, suka watse, kowa ya tafi. Ango ya shigo da manyan ledodinsa guda biyu a falo ya zube su, ya shigo ɗakin Fatima ya tarar da ita zaune akan gado ta yi tagumi. Ya sa hannu biyu ya cire tagumin. Haba Fatima, ba Fatima, ke fa 'yar albarka ce, kada ki yi haka mana dan Allah, ke da kika saba da dariya ki daure ki ƙara daurewa, ai komai ya zo ƙarshe tun da dai an gama, kun zama ɗaya, da yardan Allah sai kun yi alfahari da ni, domin ba zan taɓa abin Allah wadai, ba zan taɓa yin abin da za ku yi Allah wadai da ni ba. Ta ce Allah ya sa. Ya kamo hannunta suka dawo babban falo ya zaunar da ita. To zauna bari na kirawo amaryar take. Tana zaune shiga ɗakin, tana zaune akan gado har yanzu tana cikin lulluɓe da mayafi kamar yadda aka barta. Ya tsaya gaban ta ya wankwafo ya ɗaga mayafin ya ce ina amaryata, yau dai ga ki a gidana a ƙarƙashin iko na. Murmushi ta ya kamo hannunta, taho mu je, ga uwar gidanki can na jira na yi muku nasiha. Ta ɗago kai da sauri ta kalle shi, ta yaya zan iya haɗa ido da ita? Wallahi ba zan iya haɗa ido da ita ba, ta yaya zan yi haka? Ai maganar ɓoye-ɓoye ta ƙare tun da kin shigo gidan. Ya riƙe hannunta ya mata jagora, yadda fuskanta yake rufe haka yake a gaba ɗaya yanzu ma. Ya zaunar da ita ya shiga tsakiyarsu ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah da ya nufe ni da raya sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta hanyar haɗa mata biyu. Don Allah ku yi haƙuri, ku yi ƙoƙarin ba wa mara kunya, ku haɗa kanku, kada ku zama masu tada fitina. Don saboda laluran da take tare da ni wata na tashi daga ciwo a kwanan nan. Fatima uwar gidana, ga amaryarki nan ta kawo na ka miki, sunanta Samira, ki riƙe ta da kyau da amana, sannan ku zauna lafiya, saboda na riga na san ki ke kan, na san halinki, ba za ki yi abin da kika san zai cutar da lafiyata ba, don haka ki rungume ta ku zauna lafiya. Samira, na san soyayya, kin san soyayya ta da Fatima, ba ɓoyayyar soyayya ba ce a wajenki. Fatima tana da babban matsayi mai girma da daraja a wajena. Kiyaye abin da zaki wadda zai ɓata mata rai, domin ba zan taɓa ɗaukar rai ne ba, ba zan kuma taɓa zuba ido a wulaƙanta min Fatima ba. Kin ganta, kada ki ganta ƙarama ko kuma ki ganta kanku ɗaya ko kuma ki tunanin kin fita, to gaba da ke take, tunda dai kin ta riga ki shiga ɗakin miji. Akwai maganan da nake so na gaya muku kuma ku haɗa kanku. Akwai mai magana a cikin ku? Shiru suka yi, ce babu mai magana. Suka yi shiru, ce to mu yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Ya yi musu addu'a bayan da suka gama da fatan samun zaman lafiya, ya raka Fatima ɗakinta, ta shiga ta danna ƙuba abinta ta yi kwanciyar ta. Daga nan shi kuwa murmushi ya yi, ya zo ya kama hannun amaryarsa suka tafi ɗaki. Bayan sun yin sallah da addu'o'i na nuna wa Allah godiya, ya ciyar da ita daga kaji da yogurt da sauran abin da ya shigo da shi. Sanda suka yi shirin kwanciya sai zuciyar Samira ta cika da farin ciki, soyayyar da take kwaɗayin samu daga Sayid ga ta ma ita yau za ta same ta. Amma ƙarshe abin sai da ya kai ta ga yin kuka har ma da ihu har da duka da ya kushe da cizo. Shi kuwa gogon naku ai bai ma samu nutsuwa ba sai da ya samu nutsuwa, sannan bayan da ya kai ga biyan buƙatarsa sannan ya rungume ta yana rarrashin ta yana shafa bayanta, a kunnen ta ya rinƙa sa mata albarka domin ya samu kansa da farin ciki sosai da ya same ta yadda yake buƙatarsa, yadda yake buƙatar ta, kamar yadda ya samu fatinsa cikakkiya. Ita kuwa Fati lokacin da ta kulle ƙofa sai ta kasa yin komai sai faman zagaye ɗaki da take. Yau sayyadinta ne yake tare da wata mace wadda ba ita ba, Da ƙarfin addu'a ta samu kanta ya nutsu, ta yi shirin kwanciya, ta yi addu'a, ta shafa, ta kwanta a kan gado, ta fara limshe ido, bacci ya fara ɗaukanta. Amma me jin ihun Samira da sanin me ke faruwa tsakaninsu, sai zuciyarta ta kama bugawa, ta shiga tashin hankali tana kuka. Ganin kukan ba zai mata magani ba, kawai sai ta tashi ta ɗauro alwala, ta fara nafilfilu, ta yi nafila, ta yi ta addu'a tana roƙon Allah ya cire mata damuwa a ranta. Sannan ta samu ta yi bacci. Asuba na yi ta tashi ta yi addu'o'inta, kamar za ta koma bacci sai ta kawai ta tuno suna da sabuwar amarya, sai ta daure ta miƙe zubar, ta shiga kicin ɗinta, ta haɗa musu abin kari, ta yi musu na soye-soye da abubuwan da ya kamata duk na suya, ta suya, ta haɗa, ta haɗa komai a flas, ta bar komai kan durowar kicin, ta gyara kicin ɗin, ta komo ɗaki ta ɗan samu bacci. Ƙarfe 9 ta ji 9 ta buga ƙofa, ta tashi ta fita, ta firgita, ta kalli agogo, har yau dai basu tashi ba kenan. Ta shige toilet ta wanka, ta sakale jikinta da kwalliya, ta sa doguwar riga na material fitted gown ne, ta sha kyau, ta ɗame ta kamar a jikinta aka ƙirƙire ta. Ta gama kwalliyar fuskanta, tana ta zuba ƙamshi da sheƙi da walwali, tana fesa turare, ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Ta ɗaga kanta ta duba agogo, daga ƙarfe 10 saura minti 5. Ya turo ƙofar ya shigo. "Kai baby na, kamar ba ke ba, kullum kyau ƙara, kullum ƙara miki kyau ake." Ta yi shiru, ta ɗan risina, ta gaishe shi, ya amsa yana washe baki. Yau dai fara'arsa ta ƙaru ba kaɗan ba. A ranta ta ce, Ya ji canjin sabon waje, ya shiga sabon gida dole." Ya ce, "To mu yi break ɗin ko?" Ta ce, "A ina za a ajiye?" Ya ce mata, "Babban falo." Sai ta shimfiɗa darduma kan kafet, ta jera musu kayan break ɗin da kofuna da kayan shayin dangin su madara, bombita, sukari, milo da dai sauransu aka ajiye. Hankalinta na kan wayarta, ta ƙi ɗago kai ma bare ta kalle su. Yana riƙe da Samira tana takowa a hankali, alamar gajiya dai a tare da ita. Da suka zauna, Samira ta ce, "Ina kwana?" Ta amsa ba tare da ta ɗago ta kai ta kalle ta ba. Ta zuzzuba wa kowa ruwan shayin, ta haɗa musu, ta ajiye wa kowa a gabansa, da ta sa musu dankali da ƙwai a tsakiya, sannan ta ajiye komai yadda hannun kowa zai iya kaiwa ya iya ci. Ta sa bread ta yanki kaɗan ta sa a tsakiya, ta yi musu bismillah suka fara ci. Samira tana wani ci a yangace, ta kasa ci sosai, tana yamutsa fuska. "Ki ci mana, Samira." Ta ɗan yi murmushi kawai ta ci gaba da juya shayin da ke nan. Gashi kuwa ya karɓi cokalin daga hannunta, kawai sai rarrashinta yake yi yana bata a baki. Fatima ranta ya kai ƙololuwa wajen ɓaci. A gabanta Sayyadi yake rarrashin wata ƴa mace, har yake bata abinci a baki, ba ruwansa ma, ba tare da ya kula da ɓacin ranta ba. Kawai ta yi haƙuri ta danne zuciyarta, ta yi sauri ta gama break ɗinta, ta tashi ta ba su waje suka gama soyayyarsu. Bata daɗe da shiga ɗaki ba suka bar wajen. A hankali ta rinƙa jin tana jikin ɗakinta, ta ringa jin kukan shagwaɓan Samira tare da cewar, "Don Allah ka bar ni na huta, wallahi da zafi ba kaɗan ba, da ƙyar na iya tashi da safe ma." Yana lallaɓa ta, maganarsa ƙasa-ƙasa ne, ba ta jin ma shi me yake faɗa. Gabanta ne wani mugun faɗuwa, ranta ya ɓaci, ta rinƙa ji har wani ɗaci-ɗaci da maƙaƙi take ji a cikin maƙogwaronta wadda ya taso mata. Ta sa hannu ta dafe wajen tana karanto "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta ce mata sai kawai ta ɗauko wayarta ta fara karatun Alƙur'ani, tana bi a zuciyarta har sai da ta ji zuciyarta ta mata sanyi. Lallai ta yadda Ƙur'ani magani ne na dukkanin waraka da aikin da ke gabanta. Irin wannan halin uwar gida take shiga duk sanda aka yi mata amarya kenan dama. Yanzu uwar gida haka take kasancewa. Lallai kam, to me yasa ita ta zo a uwar gida bata zo a amarya ba? Ai da ta zo a amarya tana sa ran ba za ta fuskanci wannan baƙin ciki ba. Yanzu yayarta Zainab bata san wannan baƙin ciki ba. Haka ta yi ta haƙuri tana ta rarrashin kanta da kanta, zuciyarta bata gushe ba tana ta jin karatun nan sai da ya lafa mata ɓacin ran nan ya wuce, ta samu ta yi bacci. 12 daidai ta ji ana shafa fuskanta, ta buɗe ido sai ta gani a zaune ya canza kaya, da alama wanka ya sake. Ya ce mata, "Ni dai zan fita, ki tashi ki ɗora muku abincin rana." Kafin ta tashi ya ba kafin ma ta bashi amsa ya miƙe ya fita. Ya ce, "To sai na dawo." Ta bi shi da kallon takaici, wai yanzu har Sayyid ya manta da ita, babu wani tattali da kulawa bare soyayya wadda duk yake mata ya ɗauka ya miƙa ma wata. Sai da ta yi kuka mai isanta ta gama, ta tashi ta shiga kicin ta fara aikin abinci.
Ƙawayen Samira suka shigo da sallama, kai tsaye ɗakin Samira suka wuce, babu ruwansu ma da Fatima wadda ta amsa musu sallama. Suka yi ɗakin Samira da ihunsu. Suna ta dariya da shewa ana tafawa. Tana cikin tana jin su, tana kicin ta gama abin da za ta haɗa, ta sa earpiece a kunnenta tana sauraron waƙoƙin yabon Annabi da yadda ake yi masa baituka da yabo, tana jin abinta tana samun nishaɗi. Ta dafa shinkafa da miya da kaji guda biyu, sai ta ɗauko ɗaya ta yi miya da ita, ta yanka salak da tumatir da albasa, ta sa gurji. Ta zuba salak ɗin nan a plate, ta haɗa komai ta zuba. Ta zo ta haɗa da abin da za ta haɗa, ta haɗa lemun kwakwa da madara saboda ta ga suna da madara sosai, ta zuba a flask, ta sa ƙanƙara a ciki, ta zuba abincinta, ta tsiyayi lemun da zazzan za ta ci ta ƙoshi, ta gyara kicin ɗinta. Tana gama gyara kicin ɗinta ta ja ƙofa ta rufe, ta nufi ɗakinta, ta yi sallah, ta gyara kwalliyarta, ta koma ta yi kwanciyarta. Samira ita da ƙawayenta suna ta hira, ƙamshin abinci duk ya biya dame su. Shiru shiru dai ba a kawo musu abinci ba. Sadiya ta ce, "Samira, kishiyarki ba za ta kawo mana abinci ba ne?" Na'ima ta ce, "Zamanta take yi, ki buga waya kawai ki gaya masa yunwa kike ji ba a baki abinci ba." Ta jawo waya ta buga masa, bugu ɗaya ya ɗauka. "Hello amarya, ya aka yi?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Yunwa nake ji, ka zo ka bani abinci." Ya ce, "A kina nufin har 2:30 ba a gama abinci ba ne?" Ta ce, "An gama, har mata ce, ni ce dai bata bani ba." Ya ce, "Bata baki ba kuma? To gani nan zuwa, ai ina kan hanya." Ba jimawa ba ya shigo gidan, a babban falo ya same ta da ƙawayenta. Ya taso ta tare shi, ya rungume ta a ɓarin jikinsa. "Ya jikin Samira? Da fatan dai kin warware?" Ta ce, "Fine, komai dai lafiya." Ya shafa cikinta, "Sai yunwa da aka bar min da ke ko?" Ya kwala wa Fatima kira. Fatima ta fito tana jin kira a gigice, ta buɗe ƙofa ta fito, ta yi saurin kau da kanta daga kallon su don ta ga Samira a jikinsa. Ya sassauta maganarsa, "Fatiya, aka yi kika bar Samira da yunwa?" Ta ce, "Baka yi mini bayanin a baki zan rinƙa bata ba, ai da zan bata a bakin." Ya ce, "Ko baki bata a baki ba, ai sai ki zuba mata ki ita da bakinta ki kai musu." "Allah sarki, ai ban yi tunanin yar aiki ne aka kawo ni in zama ba, ina zaton ni ba yar aiki ba ce ko? Ai kicin ɗin ba baƙonta ba ne, tunda na iya tashi na shiga kicin na girka, tunda ta zo gidan kai tsaye kicin ɗin take wucewa, zai kamata ta zuba abinci. Bare kuma yanzu ko ka manta gidan ba baƙonta ba ne, in ta shigo kai tsaye za ta shiga kicin ta ɗebi abinci, bare kuma yanzu da take da iko, ta zamo mata tana da iko akan gidan, ai mai da kai baya ne. Jira kan take sai na kawo mata abincin, kuskure ne." Ta juya ta yi wucewar ta ɗaki. Samira ta kwantar da kanta kafaɗarsa ta ce, "Kaga tana gaya min magana ko?" Ya shafa kanta, "Ki yi haƙuri, kada ki damu, kishi ne, za ta daina. Ki je ki zuba wa baƙinki abinci ku ci, sai mu zauna mu ci namu tare." Ta ɗaga kai. Haka rayuwarsu ta miƙe. Amarya tana cinye kwanakinta bakwanta. Fatima ta yi musu matuƙar dauriya da kau da kanta, domin Hausawa suna cewa amarya ko ta buzuzu ce, uwar gida sai ta yi haƙuri. Ranar da ya koma ɗakin uwar gida, Fati ko kula shi ta ƙi, ta ma ƙi sauraron shi, sai da ya rinƙa rarrashinta yana bata baki, "Ki yi haƙuri mana, ban san abin da na yi miki ranki ya ɓaci ba, ki gaya min menene zan gyara. Kin shimfiɗa irin tsarin nan naki, yanda kike so haka za a yi." Sannan ta faɗo jikinsa tana kuka, ya rungume ta yana aikin rarrashi. Rayuwarsu ta miƙe. Fatima duk da ƙaramar yarinya ce, to tana ƙoƙarin ɗaukar girman mijinta, ba ta shiga harkar abin da bai shafe ta ba. Iyakacinta da Samira dai ƙarƙarinta ina kwana ina gajiya lokacin da yake girkin. Samira idan ta ga Sayid na gida, don kada a yi mata abin da ranta zai ɓaci, sai ta yi musu magiya ya kai ta gidan Umma ko gidan antinta. Fatima haka take ci gaba da karatunta a School of Nurse. Tana shekaranta na ƙarshe yanzu kuwa, suna zana jarabawar ƙarshe ne. Ta dawo gida a gajiye, ta zube a falo tare da cewa, "Wash Allah, na gaji." Samira ta fito daga ɓangaren ta tace, "Sannu da dawowa, sai yanzu ne?" Ta ce, "Wallahi muna fama da jarabawa ne zazzafa." Samira ta nemi waje ta zauna, za ta dame ta da surutu. Fatima ta miƙe ta yi ɓangaren ta, a ranta tana cewa, "Mayaudariya, tunda dai kika aure min miji, me kuma za ki gaya mini?" Abin nema ya samu. Samira na ɗauke da ciki dai yanzu kam, laulayi dai ya sa ta a gaba. Suna ɗaki ta damu Sayid da ƙorafin jikinta ne ke ciwo, zazzaɓi ya dame ta. Yayi ta rarrashi yana mata tausa. Ta yunƙura tana ƙoƙarin tashi, ya ɗago ta ya durƙusa ƙasa sai amai. Sai ya gigice nufi ɗakin Fatima ya kira ta, "Zo don Allah, ga Samira tana ta murƙusosun ciwon ciki, tana ta amai."
Ta biyo shi da sauri ta ɗago ta tana mata sannu, ta taimaka mata suka fito falo, ta kwanta kan kujera tana mata aune-aune da tambayar abin da ke damunta. Ta karɓi fitsarinta da shi ta je asibiti ta yi awo, ciki ne ya fito kuru-kuru. Fatima ta ce rabon kenan, ashe da rabon haihuwa tsakanin Samira da Sayyid. Ikon Allah kenan fa. Waye isa ma ya ja da ikon Allah? Tunda ta kawo wa Sayyid sakamakon nan da Samira saƙon cikin nan suke ta murna da ɗauki, ita ma ta yi murna sosai da farin ciki. Sangarta da shagwaba iri-iri Samira take saboda cikin nan. Sayyid kuwa da yake haihuwa yake so sai ya biye mata. Ita kuwa Fatima sai ta kauda kanta saboda abin nan da suke ciki. Ciki dai ya fito daga jikinta. Lokacin da ya fito daga wanka ya ɗauro alwala ya zura doguwar jallabiya bata kai har ƙasa ba. Samira ta shiga kicin, ya zo ya ƙwanƙwasa wa Fatima ƙofa, ta buɗe ya ce na ji ki shiru ne, na zo in tashe ki kuma kin ga lokacin sallah. Ta kalle shi sama da ƙasa ta ce shine ka zo mini a haka domin ka nuna mini ka kwana da mace kenan? Ya sa hannu ya toshe mata baki yana dariya, ta cire hannun nasa. Daga yau kada ka sake zuwa mini ɗaki a haka, na gaya maka. Ya ce ki yi haƙuri, kuskure a kai, ba zan kuma ba sahibata. To dai har yanzu muna nan a littafin Uwar Gida. Irin waɗannan abubuwa ne suka sha faruwa, wadda ya mata abu yana ɓata mata rai sai ya faɗa, ta faɗa masa, shi kuma zai kiyaye haka ba zai sake faruwa ba. Wannan ne yasa zaman su ya fara yin kyau, ya fara zamowa normal. Ta rage jin haushin su. Fatima ta fara aikinta a asibiti na ɗakin haihuwa a matsayinta na ungozoma. Burinta dama kenan ta karanci ɓangaren haihuwa, to ta samu ta karanta, don ko wahalar da take sha wajen haihuwa ɗan ya zo babu rai, to ta gano matsalar da yake haifar mata da haka. Cikin Samira ya tsufa, ko yau ko gobe haihuwa, da ƙyar take taka ƙafa, sai dai ta yi ta faman langwaɓewa saboda sangarta cikin da Sayyid yake yi. Fatima takan yi dariya ta ce kin ga idan zaki rinƙa kwarara jikinki ma gara ki kwarara, kina sane da haka kika rinƙa yi mini irin wannan sangarta. Yanzu da na karanci abin sai na ga illa ce hakan. Samira bata ma tantance zancen da Fatima take mata ba, sai da naƙuda ta kankama ta ji ciwo kamar na mutuwa. A lokacin Fatima tana wajen aiki, Sayyid ya yi mata waya. Ai da sauri ta bari ta taho gida. Hajiya babarta tana cewa a kai ta asibiti. Ya ce a'a, Fatima ta taho yanzu za ta zo ta karɓi haihuwar. Fatima tana zuwa ta ga yadda take kwance a kan gadonta har ma da dogon wando. Surayyar ƙanwarta tana kusa da ita tana kuka. Antinsu bata nan, babar Siyama ga Hajiya babu damar ta shigo tunda an ce Sayyid ɗin yana nan. Ta kamo hannunta ta so mu je can ɗakin. Wani ɗaki ne a tsakar gida da take da duba marasa lafiya. Ta ce a'a Fatima, ba zan iya ba wallahi, ba zan iya tashi ba. Daurewa zaki a hakan. Hakan aka yi kuwa, ta riƙe hannunta ta so suna tafi a hankali suna zuwa tsakar gida. Na gaji Fatima, ba zan iya ba. Zaki iya, daure mu zazzaga kan ɗanki yayo ƙasa. Sai da suka zaga ta tsakar gida suna yawo har zuwa bakin ɗakin suka sake juya, ta rinƙa taimaka mata da duk abin da ya dace da ya kamata, ta saka mata faya. Ai kuwa lokaci ɗaya tana salati da ihu Sayyid ya kasa zaune ya kasa tsaye, yana ta zagaye tsakar gida. Fatima ta shafa tana fama da Samira ba kaɗan ba. Daure ki ne shi, daure. Na kasa Fatima, iya ƙarfi na ya gama ƙarewa. Tattaro ƙarfinki duka ki haɗa ki ne shi, za ki iya. Ta da yunƙura ta tattara iya ƙarfin da ya rage mata tana nishi kuwa ya sunkuce tsiya ta yi waje. Fatima ta yi murmushin samun nasara ta ce alhamdulillah, alhamdulillah. Take ta yanke cibiya ta naɗe jaririya a shawul, ta gama gyara mai jego ta leƙo waje tana ƙwala masa kira, ya Sayyid, ina ka shiga ne? Da sauri ya taho daga falo. Yaya aka yi, ta haihu ne? Fatima ta ce kai baka ji kunyan kukan ba ne? Wai baka jin kunya ne kai kan? Kai kan me ke damun ka ne, baka ji kukan jaririya ba? Ya washe baki, da gaske kike ta haihu da rai kuma? Eh mana, shigo ka gani. Ya shigo ɗauki jaririya rungume ta tare da alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode maka. Surayya ta kwasa da gudu ta yi gidansu ta kwarza musu labarin haihuwa. Nan da nan gida ya cika, ya fara haɗuwa da mutane 'yan gida da 'yan unguwa. 'Yan uwan Sayid suna jin labari suka yi ta zuwa barka da taya murna. Saratu ma sai da ta zo ta ɗauki jaririya tana yaba kyanta. Wallahi kuwa ki rinƙa kula, ba an ce Fatima tana nan ba da ita kamar za ta haɗiye ta. Duk munafurci ne, kar ta je ta barbaɗa miki wani abin. Cikin fushi Samira ta ce kada ki ƙara zuwa kina gidana ki min irin wannan zancen banza, banziya munafuka kawai. Irin ku ne munafukai masu haddasa fitina a ƙasa.
Kafin na yi aure na san halin Fatima gaba da baya, ba muguwa ba ce, tana da kyawawan halaye, ba ta da son zuciya, ba za ki taɓa samun fuska a wajena ba a irin wannan magana. In dai irin wannan munafurcin za ki riƙa kawo mini, ba na so. Saratu ta ce, au, bayan Sayyid ɗin ma nake, Sayyid ɗin ma shanye shi ta yi, to Allah ya kyauta muku. Ta ajiye yarinya ta yi tafiyar ta. Aka yi taron suna lafiya na ƙayatarwa da burgewa. Ranar suna yarinya ta ci sunan Fatima. Fatima ta ji daɗin wannan abu da aka yi mata domin bata taɓa zaton Sayyid zai mata kara haka ba. Fatima ita take kula da takwararta kasancewarta na matsayinta na nurse. Yanzu zaman jin daɗi suke da farin ciki tsakaninsu, suka haɗa kansu, suka rungumi junansu, suka rungume mijinsu, yana samun kyakkyawar kulawa da kwanciyar hankali da nutsuwa. A halin dai yanzu Fatima ma'aikaciya ce ba ƙarama ba, shi ma yanzu haka ƙaramin ma'aikaci ne, ba shi da wata babbar sana'a. Duk sanda Fatima ta ɗauki albashinta, to ita dai za ta saya musu buhun shinkafa da taliya da makaroni, indomi, haka kuma ita za ta yi musu ɗinki kala ɗaiɗai su ukunsu duka, ita da mijinta da kuma Samira. Fatima kuwa takwaranta da ake kiranta da Kairat, duk abin da aka kawo a asibitin su in dai na yara ne, to za ta yi musu. In ma tallan abu aka kawo na yara, takalmi, riga, ribon, to sai ta saya wa Kairat. Za ta dawo gida daga waje za ta fara kiran Kairat, Kairat ɗin mami. Ki ga yarinya ta taho da gudunta tana faɗo har tana faɗuwa tana kankame Fatima tana kiran mamina, mamina, mamina. Haka yana faranta ran zuciyar Sayyid da Samira iyayenta masu jin daɗin yadda suna jin daɗin yadda Fatima ta rungumi take rungume da Samira da ‘yarta. Shi yasa ma duk abin da baban Samira ko babarta za su yi wa Fatima, to sai sun haɗa har da Fatima ɗin. Fatima dai ta gyara wannan ɗakin, ta gyara wannan, ta gyara ɗakin tsakar gida, ta sa sabon gado na marasa lafiya guda biyu. Idan mace za ta haihu ta zo mata a nan gida, to a nan take karɓar haihuwa a biya ta. Idan mutum ma ba shi da lafiya za a masa ƙarin ruwa ko wani abu, to za a kawo shi a nan wajen, za ta kwantar da shi ta yi masa komai. Don haka gidan sai kawai ta ce da Samira ta samu jari ta buɗe kemis, duk wani maganin da za a saya in ya so sai ta riƙa amfani da shi a wajenta tana siya. Hakan kuwa a shawaran da ta batan suka haɗa kansu suna taimakon mijinsu. Cikin ikon Allah baban Samira ya karɓi takardun Sayid yana lalubo masa aiki. A lokacin kuma Fatima tana da ciki shekara 4 sannan rabon haihuwa ya samu. ‘Yan uwa suka miƙe tsaye da mata addu'a. Sayidu sai da ya dage da mata rubuce-rubuce na Alƙur'ani sau uku gaba ɗayansa ana rubuce mata Alƙur'ani gaba ɗaya tana shanyewa. Cikin ikon Allah haihuwa lokacin da ta zo mata ta haihu asibiti lafiya, ta samu ‘yan biyu duka maza. Murna da farin ciki a gun ‘yan uwa kam da abokan arziki kai ba a magana. Sayid kuwa rungume ta yayi yana kukan daɗi da farin ciki na da ‘ya'yansa da ita da ‘ya'yan, tare da cewa ashe zan ɗauki rayayyun ‘ya'yana har ‘ya'yana daga gun masoyiyata Fatima, rayayyu masu rai. Allah sarki. Zainab ma har kuka ta ce ‘yar uwanta na murnan samun ‘ya'yan nan da ta yi. Haka Samira ma da murnanta da farin ciki da haihuwar ‘ya'yan nan, babu wani baƙin ciki wadda ta ma ƙara son Fatima ne fiye da tunanin mai tunani, sakamakon ƙaunar da take nuna musu ita da ‘yarta Fatima. A ranar suna baban Samira ya kawo masa takardar samun aiki wadda ya masa da albashinsa mai tsoka. Murna da farin ciki abin ba za a ce komai ba, ya yi rawar gani sosai a hidimar suna ‘yan biyu, sunan ‘yan biyu. Zainab kuwa kusan komai ita ta yi, Small da Boy kuwa sun zama ‘yan samari da ƙanwarsu Fadila ita mata tana yawonta. Sayid kuwa ɗaukan albashin shi mai tsoka yake yi.
Allah sarki. Littafin Uwar Gida kenan, littafi na ƙarshe kuke saurara, kuma muna shafi na ƙarshe. Littafin zai samu rubucewa daga Hadiza Salisu Sharif ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Haka zalika kuma ɗan Hamza ke cewa ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Kun ji dai yadda labarin Uwar Gida ya kaya. Allah sarki. Sayidu yana ɗaukan albashin shi na farko
Albashi mai tsoka, ga harkan kasuwanci da suka kulla lokacin da ya fara aiki da Hafiz. Shekaru 3 kenan da suka wuce ya gama gina musu dan ƙareren gidansu mai kyau, kowace da faɗinta. 'Yan biyu sun girma sun zama 'yan samari, shekaran su huɗu. Duk inda Sayid zashi, in dai yana gari, to tare da su zai tafi, su ne 'yan rakiya. Sai a wannan lokaci Fatima ta ƙara haihuwar 'ya mace. Kairat ta rinƙa murna, ita ma ta samu 'yar uwa, abokiyar shawara. Sayyid ya sa mata sunan babarsa, suna kiranta da Ummina. Daga nan dai rayuwarsu ta yi kyau, ta yi daɗi na jin daɗi. Taimakon da suke yi sosai ita da 'yar uwarta Zainab, kamar ba su ne suka sha gwagwarmaya da wahala da fama da rayuwar talauci ba. Sun yi wa Umma babban gida inda ta tattara ta koma ta tare a can. Suka ɗauka mata mai aiki da mai gadi da duk wani abun da za ta buƙata. Kullum dangi da 'yan uwa suna zuwa mata gida, gidan Umma, su zo su ɗan yi kwanaki su tafi. Rayuwarsu ta yi kyau cikin jin daɗi da kulawa. Alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen wannan labari na littafin Uwar Gida. Na gode, sai mun haɗu a littafi na gaba.